Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV, barkanmu da safiya, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda muka saba kawo muku shi a kowace ranar Asabar da kuma Talata. Ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar wannan shiri. Mala Awwal, barka da safiya.
To, barkanmu da safiya, barka da safiya dukkanin masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku kasance da mu domin jin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu na wannan rana har izuwa ƙarshe. Yanzu za mu fara karɓar sakonnin yanayi da kuma bayanansu daga manya-manyan birane na yammacin Afirka. Ku kasance da New Africa TV domin ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani shirin namu na Hantsi Daga Gidan Kowa, wato hasashen yanayi kenan da ya zo muku daga nan gidan talabijin New Africa TV daga manya-manyan biranen wato yammacin Afirka. Wato a wannan zangon namu na farko mun gayyato Malam Sadiq Rabiu. Malam Sadiq Rabiu dai ɗalibi ne wanda kawance sabon ɗalibi ne da ya kammala karatun shi a jami'ar ƙasa da ƙasa daga tsangayar koyon tattalin arziki, ko in ce Faculty of Economic. Malam Sadiq Rabiu, barka da shigowa cikin shirin Hantsi Daga Gidan Kowa.
Barka dai, Malam Idris Tahir.
To bari in je
Malam Idrisa ka mai rage. Shine babban sakataren ƙungiyar ɗalibai na jihar Kano kuma.
Lalle fa.
Har ila yau.
Lalle, to gaskiya to ake kawo mun gyara. Bari kai tsaye in tafi Malam Awwal in ce mai to Malam Sadiq, a farko wurin ma tambaya ta farko, menene shi tattalin arziki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mai sauraro zai so ya ji kullum ana magana tattalin arziki, tattalin arziki. Labarai ne ka buɗe, tattalin arziki, magana ce ta ƙasa, tattalin arziki, shugaban ƙasa zai magana, tattalin arziki.
Sosai da sosai.
Tattalin arziki abu ne wanda yana da ma'anoni da yawa wanda malaman shi wannan fanni tsimi da tanadi suka ba da ma'anoninsa da dama. Amma abin da zan iya cewa a nan shine shi abin da ake nufi da tsimi da tanadi, wanda a Turanci ake ce mai economics, ba wani abu bane ba face abin da yake karantar wanda halayya ta ɗan adam tsakanin samunsa da kuma ƙarancin abin da yake da shi, da kuma ƙarancin abin da yake samu, da kuma bukatunsa wanda suke marasa adadi, Yadda zai gamsar da wannan bukatun nasa da ba su da adadi Da abin da yake samu, kuma ya samu riba mai yawa in ta harkar kasuwanci yake.
Da abin da yake samu.
Wannan dai a taƙaice abin da zan iya cewa akan abin da ake nufi da economics, tattalin arziki, ko kuma mu ce tsimi da
To a kasan kamar yadda ku masu kowa da suka yi kulli a tsangaya ta tsimi da jalala taskan nan, za ka ga kuna raba tattalin arziki zuwa rabe-rabe. To kamar zuwa rabe-rabe nawa ya rabu kenan tattalin arziki?
To, shi tattalin arziki ya kasu da zuwa manyan gidaje guda biyu, wanda a Turance muna ce musu microeconomics da kuma macroeconomics. Shi microeconomics wani dan juzu'i ne kaɗan, wani ƙaramin yanki ne a ciki wanda ya fi ta'allaka da shi mai gida, kai individual, kai ɗaiɗaikun mutane kenan masu gida, da kuma 'yan kasuwa masu ƙananan masana'antoci.
Shi yasa aka ce mai ɗan ƙarami kenan.
Ɗan ƙarami. Iya wannan yake ta'allaka da su, production da kai household. Shi kuma macroeconomics yana ta'allaka ne da duka wannan, ya hada da kai da mai ma'aikaci da gwamnati da kuma harkokin da ake yi na ciki da wajen ƙasa. Shi ne a taƙaice abin da yake dealing da shi, kuma yana karanta yadda zai magance rashin aikin yi da wasu abubuwa da dama, samun ƙasa da fitarwa ta da wasu abubuwan da dama dai wanda ba zai yiwu a nan kaɗai a ce za a baje su ba saboda lokaci.
ƙarancin
Yana da faɗi sosai da sosai.
Malam Sadiq, shi tattalin arzikin nan yadda kai bayani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sosai da sosai.
Shi ga shi mutum kuma ga ƙasa misali.
Da gaskiya.
Shi menene yake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa?
So abin da yake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, ko kuma a ci farko ma menene shi bunƙasa tattalin arzikin ƙasa? Bunƙasa tattalin arziki, shi bunƙasa tattalin arziki ba wani abu ba ne ba face hanyar da ƙasa take bi wajen ta ga ta bunƙasa abin da take sana'antawa a cikin ƙasa da kuma samarwa da 'yan ƙasarta wasu ababen more rayuwa, social amenities. Shine a taƙaice bunƙasa tattalin arziki.
To su ababen more rayuwan kamar me kenan?
Ta iya samu ruwan sha mai kyau, wutar lantarki ta tabbata, ya samu hanya mai kyau, ya samu ilimi mai kyau, lafiya mai kyau. Wa'annan su ne kusan asasi, basic abin da ɗan adam yake nema, ya samu tsaro. In mutum yana samun wannan, bai damu da sai ya yi kuɗi ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Saboda ya san ba shi da firgicin matarsa za ta haihu, asibitin da zai nema mata, ba shi da firgicin zai tara 'ya'ya, wace makaranta zai kai su. Ya san gwamnati ta samu mai wannan abun. Za ka ga duk ƙasar da ta ci gaba, 'yan ƙasar ba su da wannan matsalar ɗin, saɓanin mu yankin Afirka, wanda kullum shi ne abin da ake rigima da shi. Ƙasar da take dimokuraɗiyya da ƙasar da take diktatoriya a Afirka duk muna da wannan matsala.
Shi yasa suka zama su ne abubuwan da ake yaƙin neman zaɓe ma da su kenan a ƙasashen
Duk sanda da shugaba zai tashi a Afirka, su ya gaya ma wa'annan abubuwan: tsaro, ilimi, lafiya. Har yanzu ba mu ma fita daga cikin primary class ba na noma. Kullum za a yi magana noma, noma. Ba za ka ji shugaba yana ma maganan ma industry ba, masana'antu ba.
To Malam Sadiq, ka ambato noma, to wannan kuma ya kai ni ga tambaya, shin wato me alaƙar, menene wato ainihin noma, gudunmawar da noma zai bayar ta wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa misali, ko in ce?
Alhamdulillah. Noma abu ce mai kyau, mai tarihi a cikin al'umma. Ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu babu abinci.
Kwarai ko.
To ita kuma noma gaba ɗayanta ta ta'allaka ne ga abubuwan da muke ci yau da kullum, kayan masarufi. Noman nan ta hatsi ce ko ta dabbobi ko ta mai. Gudunmawar da noma take bayarwa tana da gudunmawa mai ƙarfi cikin tattalin arziki, saboda course ne guda wanda za ka je ka yi specialization a kai, ka keɓance kanka a kanka ka karance shi, agronomics, agricultural economics, ka fita a duniya kuma a ɗauke ka aiki da wannan.
Noma tana da gudunmawa sosai da sosai.
Da Allah, Malam Sadiq, kana nufin, baka nufin da noma, misali noma irin na gargajiya wanda mutum zai je ya sunkuya da wato da fartanya yana yi. Kana nufin wato noma ne na zamani wanda ake kawo ainihin kayan noma na zamani kamar su tarakta, su abubuwa dai wanda yake abin nan, a yi noma na gaskiya wadda zai ishi ƙasa har ma a fidda shi waje ko dai?
Malam Idris, a yanzu maganar da duniya take ciki ba ta magana akan noman Gargajiya.
Zamani.
A noman gargajiya magana ce ta ba mu yawa ba. Zan noma abu ne ni da matata kila da ɗana ɗaya.
Mu cinye.
Yanzu kuma al'ummar da suke duniya sun bunƙasa, sun haɓaka, kusan biliyan 7 ake rayuwa, mutane biliyan 7. In yau na ce ni da matata zan yi, ilama noman da zan yi ba za ta ishe ni ni da matata da 'ya'yana ba, saboda ina da 'ya'ya bakwai ko takwas, wancan yana da takwas ko abu. Amma in muka kawo kayan zamani za mu yi shi da yawa, mu isar da society mu, mu kuma fitar da ita waje.
Zuwa ƙasar waje.
Waje wata ƙasar, saboda mu samu riba mai yawa, mu ma mu gamsar da kanmu.
Na'am, to misali yanzu a matsayina na manomi ni kaɗai kenan, idan zan dogara da irin noman nan ba zan kawo komai a cikin canjin tattalin arzikin ƙasa ba kenan?
Eh, to za ka kawo. Saboda a karan kanka, in kai ma kanka ka canja wani abu ne.
An samu abu.
An samu abin da ake so, saboda mai kullum shi burin tattalin arziki, mutane, al'ummar ƙasa su dawwama cikin walwala da jin daɗi. To in ka samu abin nan, ka dawwama cikin walwala da jin daɗi, wani kama zai yi, zai samu. Amma abin da aka fi so shine za mu yi wadda zai wadace mu, saboda ba dukkan al'umma ne za su ta'allaka akan noma ba. Wasu mu 'yan kasuwa ne, wasu mu ma'aikata ne, ka gane?
To a da ce Shi a tattalin arziki shine a samarwa da mutane walwala da jin daɗi.
Shine a taƙaice.
To sai na ga kamar misali kenan tattalin arziki yana da wasu amfaninnika banda walwala da jin daɗi, ko kuma iya kawai walwala da jin daɗi ke samarwa mutane, ba wani amfani da yake da shi ƙari?
Ai yana da amfaninnika da dama banda walwala da jin daɗi da ake ta magana. Walwala da jin daɗi, lafiya, tsaro da menene. Tattalin arziki a karan kanka ma yana son ka samarwa da kanka lafiya mai kyau, ka kiyaye kanka daga fadawa cikin wannan abubuwan ƙunar baƙin wake, sosai da haka da menene, duk irin wannan yana abun nan. Da wani malamin economics da yake magana cewa shi fa wannan duk wanda ya karanci tattalin arziki ba inda ba zai aiki ba sai ɓangaren lafiya. Shi ma dan za a yi fiɗa ne, amma ko ina za ka je ka shiga.
Wato ba don fiɗa ba zai iya shi a ɓangaren.
Zai shi ma zai fiɗa.
To Malam Sadiq, ka kai mu ga muna magana a tattalin arziki da kuma abubuwan da ke bunƙasa tattalin arziki. Mun ambaci noma misali, mun ambaci lafiya, tattalin arziki ya shiga ko ina. Shin ta yaya ake gane wato tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa misali?
Yau ana gane bunƙasar tattalin arzikin ƙasa ne ta hanyoyi guda biyu. Na farko akwai economics gross, domestic gross product, wanda kullum ake kira da shi GDP.
GDP.
Product ɗin ƙasa ya yi ta growth.
Wanda ake haɗawa a
Kamar misalin abin da ƙasa take
Take
take samarwa.
take
Na'am.
Take samarwa. Duk sanda ya zamana tana fitarwa da adadi mai yawa, za ana duban wannan bunƙasa tattalinsa arziki yana haɓaka ta me? Ta fannin abin da ƙasa take sana'antawa, ka gane? Sai abu na biyu wanda kuma shi aka fi la'akari da shi shine walwala da jin daɗin al'umma. Social amenities ɗin nan kullum a ɗamfara suke da economic development. In dai ƙasa tana tafiya, tana developing, za ka samu al'ummarta suna samun wannan taɗawar ɗin, suna samun wannan ci gaba. In ka yi duba da irin ƙasashe su America, su Ingila, Yauwa, za ka same su duk da wannan ci gaban, al'ummarsu suna cikin rayuwa mai ta jin daɗi.
Manyan ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki dai.
Saɓanin mu kullum da nake buga misali da Afirka, mu kuma saɓanin ai kishiya haka ne.
Na'am. To idan misali a tattalin arzikin ƙasa ya durƙushe, ta yaya zai shafi zamantakewar mutanen ƙasa?
To alhamdulillah, in tattalin arzikin ƙasa kullum yake ya koma yana samun koma baya, na farko kaga akwai kamfaninnuwa wanda suke zaman kansu ne, ba na gwamnati ba ne.
Jan baya.
Ko daga mu fara ma daga kan nan hukuma na gwamnati wanda za a iya ɗaukan ka yanzu misali inda nan kamfanin talabijin ɗin nan na gwamnati ne, sai ka samu in mutum 50 ne yau suke aiki, sai ka samu 150 ne suke aiki a ciki, saboda mallakin gwamnati ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu ma kawai kullum zuwa za su yi su tashi su fita, ba su yi wani aiki ba.
Ba su yi aiki.
Ɗauki albashi a ƙarƙashin
Yau suna karɓar albashi a ƙarƙashin gwamnati, saboda kullum hadafin gwamnati magance zaman banza.
Na'am.
Ko amma yau in ya zama na na hukuma ne, kowa za ka ga yana aikinsa daidai, ba wani wanda za a ce ya zo bai aiki ba.
Mai zaman kansa ne. Na'am.
To irin wannan ita gwamnati farko za ta rage wa'ancan da ba sa wannan aikin, ta gaji da biya, ko kuma ta ce ta siyar da abin ga wani ɗan kasuwa.
Ba ta da ainihin ƙarfin ɗaukar nauyin
Na'am.
Yauwa, wannan biyan wannan kuɗaɗen.
kamfanin ko in ce wannan
Yauwa.
Na'am.
kuɗaɗen ko wani abu ne.
Shi kuma kamfani da yake ƙasa, saboda koma bayan da tattalin arziki yake samu, kullum hadafin mai kamfani riba.
Riba ƙwarai da gaske.
To in baya samun riba, nan ma zai iya tashi daga inda yake komawa ta ko ya rufe wajen ma gaba ɗaya, saboda me?
Don riba ya buɗe kuma.
Ba ribar da yake samu. Sai ka ga a ƙasar nan jahilci ya yawaita, saboda na haifi 'ya'ya ban da kuɗin da zan kai su makaranta, gwamnati bata samar da makaranta mai kyau ba. Rashin lafiya, a nan za ka yi ta gani ana abin nan. Duk duniya ba inda za ka ga ana yaƙi da polio sai a Afirka.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Polio a Afirka sai nan irin su Middle Belt wannan inda ba za a rasa ba dai, irin su Indiya haka kaɗan haka.
Eh, tsakiyar nan kaɗan. Yawwa, eh. Na'am.
Amma Afirka nan ce uwa uba. Sai tsaro.
Na'am.
A duk duniya ba inda yake da rashin tsaro, lack of security, sama da Afirka.
Ƙwarai da gaske.
Kullum cikin rigima muke. Ƙabilanci, bodoji, kaza, har wata rigimar ma wadda baka san me ya assasa ta ba sai a Afirka za ka ganta.
Sanadinta ba, ƙwarai kuwa sosai.
Rashin wuta da rashin ruwa, rashin hanyoyi masu kyau.
Na'am.
Kullum a Afirka ne za ka ga ana go-slow a bus stop.
Na'am.
An je ana jiran mota ta zo, an je ana menene. Ba na mancewa shekarun baya na ji wani ɗan majalisa a cikin 'yan majalisunmu na ƙasashen yammacin Afirka ya je Ingila, suka je filin bal, ya ga mutane, dubban mutane, an yi bal an fito, sai yake tunani wannan sai a awa nawa za su samu mota.
Ƙarasa gida. Eh, za su.
Ya jira suna ɗan magana da abokansa mintuna kaɗan, kawai ya nemi mutanen nan ya rasa. Aka ce ai jirgin ƙasa ne ya kwashe su.
Ya salam.
An fafake cikin ƙasa, jirgin ƙasa yana tafiya sai yadda ya ga dama.
Ya salam.
Sai yake tunanin to yaushe za su ɗauko wannan abin su kawo shi yammacin Afirka. Sai aka ce ai shekara 100 baya Ingila tana amfani da wannan.
Ya salam.
Lallai fa. To Malam Sadiq, ka koro bayani kuma ka yi magana akan wato shi tattalin arziki da kuma abubuwan da ke kawo koma bayan tattalin arziki.
Na'am.
Wato su ƙasashen Afirka da ka yi magana kansu ba wai ƙasashe ne matalauta ba, amma dai wato cin hanci da rashawa shi ya talauta Afirka.
Tabbas. Masha Allah.
To kuma dai ka ga dai kuma rashin aiwatar da ainihin tsare-tsare da ake yi na ƙasa, misali a ce an ware miliyan kaza wa ma'aikatar lafiya, ma'aikatar ilimi, amma za ga zo magana ne kawai kan takarda. Menene tasirin wato rashin aiwatar da shirye-shirye na gwamnati a ƙasa wa tattalin tasirin su wa tattalin arzikin ƙasa misali?
To kaga wannan, alhamdulillah, wannan maganar magana ce mai muhimmanci. Ba rashin aiwatar da tsare-tsaren gwamnati ba ne ba. Maganar ka ta farko shine corruption ɗin, rashawa da ta yi yawa a Afirka.
Eh.
Shine in dai da rashawa tattalin arziki ba zai gaba ba.
To.
In dai da rashawa yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan karya tattalin arziki.
Na'am.
Ta yaya? Kullum kamar yadda ka faɗa, mun rubuta zami a harkar lafiya, muna buƙatar nan misali asibiti ne. Na ni ne abin nan ɗin shugaban kula da asibitin, za mu rubuta wa ministry ɗin muna buƙatar gado 20.
Asibiti.
In gado 20 ake buƙata, in ba wasa ba tun daga kaina sai na ce to ya mai girma ranka ya daɗe, muna buƙatar gado 25 ko 30.
Na'am.
Shi ma zai rubuta tu samansa muna buƙatar gado 40.
Shi ma ya ɗora. To kuma in aka zo kawo kuɗin nan, sai fa an yi raba daidai, wancan ya ja, wancan ya ja, wancan ya zo.
Sai an rarrage, An rarrage.
Kuma in aka zo ba za a yi ba, maimakon in aka sa gadon nan, gadon nan fa yana buƙatar katifa, shimfiɗa da wasu abubuwa da dama da ake buƙata a cikin asibiti.
Kwarai kuwa.
In ba a yi wasa ba, tunda muna cikin Afirka da raga-ragan maganin sauro, saboda kullum sauro cizon mu yake, bai zai yiwu na gudo daga gida malaria ta kawo na asibiti ba, a asibiti ya ci gaba da cizo na, kaga ba zan samu sauƙi ba.
Gidan Kuma To yanzu kafin mu karasa wannan maganar, za mu dan je mu dan sha ruwa, sai mu dawo sai mu jona, saboda a lokaci kuma da an daɗe ana magana, ya kamata jiki Rai da jini, rai dangin goro.
da jini.
To masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, za mu dan fita hutun takaitaccen lokaci, sannan mu dawo mu dora da ɗalibi kuma masani na tattalin arziki Sadiq Rabi'u a kan shirinmu na A Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Ku kasance da tashar New Africa TV don bibiyar wannan shirin namu mai ƙayatarwa.
Mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
Yan makaranta ai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana tawaya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya. Sai mun sa sunan Allah muke ganin dace walla, al'amuran gurin Allah muka miƙa su sarai jimla, ka ba mu ilimi ya Allah mai albarka da biyayya. Har salati da aminci kuma kurar masu karamci, salati shi ke limanci, wulakantacce yayi yanci, to yaya kuma mai yanci idan ya kama ba sanya. Aikin gaba in mun juyo, salatin alaye su biyo, sahabbai mun saba koyo da tabi'ai duka mun sanyo, da waliyai goyo goyo ya gangaro har zawiya. Allah saka wa iyayenmu da malamai magabatanmu masu riƙa mana hannunmu su samu hanyar tsirarmu, domin gyaran gobenmu, mu bauta Allah da sanayya. Yan makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta waya.
To masu kallonmu da sauraronmu, tabbas a ilimi idan ba tarbiyya albarkarsa tana tafiya. Muna tare a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa daga ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda suka kammala digirinsu na farko a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka da ke nan babban birnin Khartoum ta ƙasar Sudan, sannan kuma ya fita daga tsangaya irin ta tsimi da jallala taska, Malam Sadiq Rabi'u. Wannan shine ya kawo mu ci gaba da shirin mu da muke yi, muna tambayar Sadiq akan abubuwa da suka shafi tattalin arziki na ɗaiɗaikun mutane da ma na ƙasa gaba ɗaya. Malam Idris,
Eh, ƙwarai da gaske. To, Malam Sadiq ya yi magana akan abubuwan da suke bunƙasa tattalin arziki da kuma abubuwan da ke kawo koma bayan tattalin arziki. Wannan ya kai mu ga wata tambaya kuma daban wanda zan maka, Malam Sadiq. Yaushe aka fara tunanin bunƙasa tattalin arziki, ko in ce tarihin wato shi tattalin arzikin kanshi?
To alhamdulillah, masu sauraro, kullum mutane za su ji to tun da wai da akwai tattalin arziki ko babu shi ba, sabon abu ne ko tsohon abu?
Sosai.
To tattalin arziki tun da akwai shi, bunƙasa shi akwai shi.
Amma saɓanin yadda muke ciki na yanzu, inda kullum in kana rayuwa, in kana da kai rayuwa kai da matarka, ɗanka ya zo, sai ka yi tunanin ya za ka gyara tafiyar da gidanka saboda kun ƙaru.
An ƙaru.
Kaga dole ka bunƙasa samunka. To wannan tattalin arziki wanda ake da shi, wanda yake yanzu economic development na ƙasa, ya faro asali ne bayan yaƙin duniya na biyu a shekarar 1949, a yayin lokacin mulkin shugaban ƙasar Amurka Harry Truman. Lokacin da za a rantsar da shi yake magana a lokacin, ya ce shi gwamnatinsa za ta ta'allaka ne akan ko za ta karkatar da hankalinta ne wajen bunƙasa tattalin arziki. Ya ce saboda abin da yake abin baƙin ciki ne, mutanen yammacin duniya, wa'annan western ɗin nan, su Amerikawa Yawwa, suna rayuwa cikin talauci da cututtuka da wasu abubuwa da dama da suke damun su, wanda kawai a taƙaice wannan walwala da jin daɗin al'umma sun rasa ta a lokacin saboda yaƙi.
Masu jan kunne dai.
Ka san duk inda ake yaƙi tattalin arziki yana samun matsala sosai da sosai. Wannan dai a taƙaice shine lokacin da aka fara shi bayan yaƙin duniya na biyu kenan, a shekarar 1949.
To yanzu kamar idan muka ɗauka tun wancan lokaci zuwa yanzu, wani irin tagomashi shi tattalin arziki ya samar ga waɗancan mutanen?
To daga wancan mutanen tattalin arziki ya samu abubuwa da dama, wanda yanzu a America in ka kalle ta, kai ba sai an ce maka ta ci gaba ba. A lokacin da ka goda da gani ya kori ji. Tattalin arziki abu ne mai muhimmanci wanda za ka ga yanzu a America ba ruwansa da matsalar, bai san matsalar wuta ba, bai san matsalar ruwa ba, lafiya yana da ita alhamdulillah, tsaron nan suna da shi. Duk abin da mutum zai yi wani na harkar tsaro ko ta da sai dai a ce matsala ce ta siyasa, amma suna da tsaro daidai gwargwado alhamdulillah, saɓanin mu Afirka da siyasa ta lalata mu da wasu abubuwa.
Wato shi tattalin arzikin nan, Malam Sadiq, kamar wato ka kyautata amfani da abin da kake da shi hannunka misali.
Abubuwa tun a baya da na baka kamar definition ɗinsa, shi ma'anar tattalin arziki shine abu ne da yake karanta halayyar ɗan adam tsakanin bukatunsa da yake da su da yawa da kuma ƙarancin abin da yake samu, ta yadda wannan ƙarancin abin da yake samu zai isar da shi ya gamsar da wannan bukatun da yawa.
ya gamsar
To wannan ya kai ni ga wata tambaya daban. Menene tasirin wato rashin amfani, rashin kyautata wato amfani da misalin tattalin arziki na ko kuɗi na wajen bukatuna? Kamar wato yadda nake kashe kuɗi da yawa ya fi ta yadda kuɗi Yake da nake samu.
yadda kake samu.
Ta yaya hakan zai tasiri ga tattalin arziki shi mutum kanshi, misali ga tattalin arzikin shi?
Ban fahimci tambayar ka ba, amma in ka fahimta ƙara mun haske.
Wato muna nufin cewa
Na misali idan mutum yana amfani da kuɗi ko kuma abin da yake samu, sai zama na bukatunsa na yau da kullum sun fi abin da yake samu.
ke Samu.
Misali yana samun ₦10, amma bukatunsa kullum na 15 ne ko na 20.
20.
Yaya zai yi wajen magance?
Wannan ai sunnar rayuwa ce dama. Ai maganar da muke kenan, bukatunka a kullum su suke ɗara samunka, amma me saboda ƙarancin abin da kake samu wannan bukatun, kana da buƙatar ₦20, amma kana da buƙatar, kana samun ₦10 ko ₦15. To ta yaya za ka tafiyar da wa'annan bukatun naka na ₦20? Farko muna da abin da muke cewa scale of preference, jadawali ne haka da ake zana shi. Eh, a wannan watan ina son na sai takalmi, ina son na je na sha ice cream, ina son na je bakin beach, ina son na je kaza, ina son na yi kaza, ina son na shi kaza, zan sai littafi, zan sai biro. Ka gama rubuta su, kowanne ga kuɗinsa daman yadda yake. To in ka zo sai ka nutsu sosai, eh, abu kaza yana da muhimmanci a wajena.
Na'am. Wato ka fara gabatar da masu muhimmanci.
Masu muhimmanci, yauwa.
In ka ɗibi masu muhimmancin ka biya da su, ai dole zai yi raguwa.
Eh, ƙwarai.
Kuma kuɗin nan daman da akwai kuɗin da za ka rage a kan naira 10 nan ko naira 15 da kake samu, akwai naira 2 da tana zuwa za ka ɗauke ta ka su ajiye ta saboda rashin lafiya to kwata kwana.
Ko ta kwana.
Su ne ko reserve za ka ji ƙasa na kiranta, ko incident account haka. Wannan za ka ajiye shi shirin ko ta kwana. Wannan su kuma da baka biya buƙatar su ba, za ka ƙara ɗaukan su sai ka kai su wani jadawalin na daban. Ka gane? Shi ne muke kira da opportunity cost. Abubuwan da ka ƙyale ba don baka son su ba, sai dai ka ɗauki wa'anda sun fi su amfani. In wani watan ya zo ko kuma kan wani watan Allah ya sa ka samu kuɗi, ta su za ka fara, sai ka ƙara sabon jadawalin abubuwa masu amfani da kake so. Za ka ga kullum rayuwarka kana tafiya sannan a hankali. In kana samun naira 50, sai wani ya tunanin 500 kake samu.
Saboda tsari da kai wa
Saboda tsari da kai wa kanka, za a dinga kallon rufin asiri, wanda kullum muna cikin rufin asirin Ubangiji.
Tsari da kake To wannan ko ya kai ni ga wani magana, na ka tuna wata magana da hamshakin nan kasuwan nan ɗan Najeriya, wato Malam Aliko ko Alhaji Aliko Dangote ya faɗa.
Allah ya ƙara rufa mana. Dangote.
Ya ce za ka ga mutum ya fara misali kasuwanci, kasuwancin nan ya fara haɓaka, misali riba na zuwa, sai ka ga wato ya ɗauko mai ake cewa, sai ya ɗauko luxury life, wato kamar rayuwa dai ta jin daɗi misali.
Ta jin daɗi.
Kuma sai ya dinga tunanin cewa shi a wannan ribar da yake samu za ta dinga ci gaba da shigo masa. A yayin da aka samu matsala wato cikin wato ɓangaren wannan ribar ta tsaya, wato ba kamar yadda take zuwa ba, sai ka ga an samu matsala, shi ya samu karaya wasu abubuwa.
Matsala, ya samu karaya arziki ko wani abu ko menene.
Wani karin bayani za ka yi akan wannan?
Alhamdulillah, irin wannan rashin tsari ne daman asali ya jawo. Ina samun kuɗi, da na fara jin kuɗin nan sun fara haɓaka, giyar abun nan kenan ake ce musu giyar kuɗi.
Ƙwarai.
Sanda giyar kuɗi ta fara janka, sai kawai ka ga bara kai abu kaza, bara ne abu kaza, bara ne abu kaza.
Za ka yi kasa.
Irin wannan abubuwan suna faruwa babu la'akari.
Babu la'akari da ainihin
Yau tunda ai kullum Bahaushe ma ya ce hannun da ya saba ƙirga riba wataran zai ƙirga
riba
Asara,
asara.
asara, eh, ƙwarai.
ƙwarai.
To mutanenmu ba sa duba wannan. Sanda na fara samun kaza, to shi kenan. Na ina kullum a ce a wata ina samun ribar miliyan 100,000. Sai kawai na fara wani lissafi na banza. Kamar ni ne da watannin, sai na ce to wata 4 ina da 400,000. Yanzu bara na sai motar 350,000.
Ya salam.
Lallai.
Ba zai tunanin keke ko mashin ba. A'a, bara na siyo motar da in na shigo unguwa za a ce ni ne.
Eh. Mm.
Ni na fi kowa iya gayu a unguwarmu. Bara na je na sayi riga. A mutanenmu za ka same su, eh, riga na fi kowa iya wanka.
Saboda na fi kowa iya wanka.
Mutum ya tara riguna barkatai.
Eh, wato rigar da Bahaushe yake cewa ta shegewa ne.
Eh.
Eh.
To haka za ka ga ana abun nan maimakon za ka ga yanzu ko irin su Aliko Dangote, inda za ka ga rayuwarsu za ka yi mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Su Bill Gates. Wannan wani da nake na mance sunansa, yana daga cikin masu kuɗin duniya, amma gidan da yake ciki tun 1970s, tun wani abu yanzu shekara wajen nawa, shekara kusan 50 yanzu, har yanzu yana cikinsa yana abu, bai canja gida ba, bai menene ba.
Na'am. Mm. Tun yana saurayi. Na'am. Ka ga bai ce bari in je unguwa mai tsada in ƙara canfasa wata ƙatuwar aljanna.
Na canja yauwa na sai na shiga GRA sai na menene.
Eh. To kaga ake nan a wannan shine zai nuna maka cewa ya kamata a ce dukkanin wanda ya fara kasuwanci ko yake kasuwanci ya kamata ya ringa tunanin cewa riba fa ba kullum ake
Eh.
Ba kullum
samun ta ba.
Ana ake samun ta.
ake samun riba ba, kuma ajiye ta ake.
Sannan tattalin arziki ya gaji ɗaukaka da kuma yin ƙasa.
Ƙasa tabbas.
Wataran zai ɗaga, wataran zai yi ƙasa.
Zai ƙasa.
Na'am.
Amma
Wannan kuma ya kai ni ga wata tambaya da zan wa Malam, zan ce Sadiq Rabiu. Ka yi ambaci farko ka ce microeconomic kuma akwai macro.
Mm.
macro.
Kullum akwai magana nake ji microfinance ba kamar banki da yake ba da tallafi ka fara wasu sana'a ko mene ne.
Fi sana'o'i.
A tunaninka shin waɗannan basussukan da bankin ke bayarwa yana taimakawa ainihin su masu karɓan bashin kuma har su wato su fara wani kasuwanci su maida mashi kuɗi ko kuwa dai me ke ganin tunanin wannan?
Yana taimakawa sosai da sosai. A matsayina yau na wanda na gama makaranta bani da jari,
Mm. Mm.
Ƙwarai da gaske.
ba ɗan mai kuɗi ba ne, almajiri ne ni.
Ƙwarai. Mm.
Dole na nema wa kaina mafita ta ya zan na samu jari. To zan je irin wa'annan su bankunan da kake magana. Abu kaza, ina son bashi na kaza, ina son zan yi harka kaza da shi, kaza da kaza da kaza. Za mu yi abu a tsare, a rubuce. Za su kawo min sharaɗansu. Misali, na karɓi 300,000, su ce za su ja min 3%. A 300,000 suna da 15,000 daga nasu, shine ribar su. Ni kuma zan yi, za mu yi magana a cikin shekara zan biya, a cikin shekara 2 ne, ya danganta da abu. Sai su kawo min tsare-tsare tsaren da suke so, sai ina da abu kaza za su bani kaza, sai da kaza, ga garantan da zai tsaya ma, ga menene. Yau duk sanda na je na karɓi wannan kuɗin na investing ɗin wani kamfani, na taimaki tattalin arzikin ƙasa.
To amma
Ni kaɗai ba zan tafiyar da shi ba, zan ɗauko wani.
Akwai wani abu da nake gani kamar yana ƙara tauye irin waɗannan bankuna. Misali, zaka ga ƙasashen Afirka akwai bankuna da suke ƙoƙarin yin waɗannan, za su baka rance ko lamani wanda za ka biya wani lokaci. To amma sai ga mutum maimakon ya aiki da su wajen wannan, sai ga misali in matarsa ɗaya sai ya ƙaro aure, in bai da mota ya sai mota. Yanzu misali kamar a satin da ya wuce, kaga ƙasar Ghana sun sami irin wannan tagomashin daga wani banki wanda ya ba wa matasan ƙasar lamani da yawansu. Sannan watanni da suka wuce Togo su ma sun sami irin wannan da ya ba wa wasu manoma tallafi mai yawan gaske. Da idan kuma aka dawo gurin ku Najeriya, shi ma akwai bankuna masu yawa. To amma sai ka ga matasa ba sa amfani da wannan abin yadda ya dace. Wani irin kira za ka yi a cikin 'yan sakanni kamar 30 akan matasa su ringa cin moriyar wannan abin maimakon su ringa yin asara?
To kiran da zan iya yi ga 'yan uwana matasa a wannan waje ba komai ba ne ba face su sani cewa fa ita dama sau ɗaya take zuwa. Wannan abun in ka tirita shi, ka rene shi, wataran kai za a zo in ba wasa ba kai ne Dangoten Afirka nan gaba. Ya kamata ka tiririta wannan abun, ka ririta shi, ka tafi kai abin da ya kamata da shi don ka samu riba mai yawa kullum. Kullum hadafin mutum shine ya samu riba mai kyau.
To Allah saka da alheri, muna godiya da wannan amsa gayyata taka da kuma shawarwari da ka bawa matasa. Wannan shine ya kawo mu ƙarshen a wannan rana, ko kuma mu ce wannan shirye-shirye na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
To masu kallo da sauran tashar New Africa TV, shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa kenan da ya zo muku daga nan tashar New Africa TV. Ku kasance da New Africa TV don bibiyar shirye-shirye masu ƙayatarwa daga wannan tasha mai albarka. Sai kuma wata Talatar in Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku shirin mu na Hantsi Daga Gidan Kowa. Zuwa wannan lokacin, abokin aiki na
To muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A huta lafiya, a yi hutu lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Ni mugun yaro ne, ban ibada, gani da sata, gani da shan giya, gani da shan ƙwaya. Ban ba manya girma, gani da zagin malamai, a tama iyayena, ban kula da su. Musulmi, musulma, Ku yi ibada.
Ya Allah, sai da yaran kowa.
Musulmi, musulma, ku yi kalmar shahada. Albashiru Yandu da Shehu Sharubutu Usmanu suna wa'azi sanar da mu cewa musulmi duka ya sake. Danwa danwa, me kake tunani? Danwa danwa, me kake tunani? Ka aza duniya kanka, ka sake fa. Musulmi, musulma.
Daidaita rayuwanka, musulmi, musulma, kai ta kalmar shahada. Musulmi, musulma, ka daidaita rayuwanka. Musulmi, musulma, kai ta kalmar shahada. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah, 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 Allah,
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله، الله. كل نفس ذائقة الموت.